Ga mu a Maraban Nyanya a gidan damben Idris Ɓamɓarewa, mai 'yan dambe mai 'yan solo. Ga mu ga 'yan dambe kashi-kashi, kudu, arewa da gurmaɗa. Daga farko mun ga Zamani a Shafa, sarkin yaƙin mawaƙan dambe, ga kuma Anas Dogo a rafiri, ga kuma mai gayya mai aiki ciya mai Idris Ɓamɓarewa, ga kuma Alhaji Musa mai tukunyan mayu. A bayan nan mun ga Zazu daga ɓangaren kudu, sai Boloko na Dogon Auta, he Bago shagon 'yan sanda, ga kuma ɗan Yalon Tula, ga Ramadan Yaro mai lokaci, ga kuma Dogon Cisco, ga Ilalle shagon garkuwar mai caji. To, za mu fara jawabi yanzu a gare ka, ciya mai Idris Ɓamɓarewa. A ciya mai Idris Ɓamɓarewa, mun ga ka tara 'yan dambe kudu, arewa da gurmaɗa. Za ka ba mu jawabin damben da za a yi a wannan satin a yanzu ba tare ɓata lokaci ba. To, bismillah, ciya mai Idris.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yan dambe kudu, arewa, gurmaɗa sun haɗu a wannan gida. Sannan ina da makaɗa masu zafi wanda duniya take son su, wato kama a Shafa da kuma Labaran Ɗan Gwamba. Za mu yi wasa ne na goron sallah na mai girma gwamnan jihar Nasarawa a cikin wannan sati. Shi yasa muka gayyaci wannan 'yan dambe, ga kuma mai gidanmu Alhaji Musa, shine ya haɗa mu da wannan harka. Shi ma gashi nan. Sannan a cikin wasan damben da muka sa, za a yi dambe tsakanin Bahagon 'Yan Sanda da Jazu, inda muka sa ₦100,000. Kuma za a yi dambe tsakanin Ramadan da shi da Ilele, shi ma damben ₦100,000.
Duk a ranar Lahadi kenan?
Duk a ranar Lahadi.
Da safe.
Da safe. Wasa ne wanda muke so a yi wanda zai burge jama'a. Kuma wannan harkan muna yi ne don sada zumunta, kuma muna kira saboda 'yan kallonmu mu musu abin da suke so.
To, kafin mu ci gaba da ɓangaren ka, ciya mai Idris Ɓamɓarewa, za mu koma ɓangaren Zazu. Zazu shagon Alin ta Isaka. A Zazu, ka ji jawabin mai girma ciya mai Idris Ɓamɓarewa akan dambanka da Bahagon shagon 'yan sanda. Ya kake gani? Kun taɓa yi ko ba ku taɓa yi ba? Daga murya. Amma ya kake ganin damban da kai da Bahagon 'yan sanda, akwai ci ko kuma babu ci?
Allah da har an tashi kawai.
Eh? Kana da full confidence a kansa? Eh? Ka ɗaga murya, ko ka ji tsoro ne saboda kana ganin Bahago na kallon ka? Ka faɗa abin da ke ranka.
To na kala tsoro hawa, Allah da ya kai mu kawai ranar
To, a jawabi daga bakin Zazu. To, Lil Bago a tafka. A ka ji jawabin mai girma Idris Ɓamɓare akan damban ₦100,000 da za ku yi da kai da Zazu shagon Alin ta Isaka. A ya kake ganin damban nan?
Lahiya lau.
Kun taɓa damba da shi?
Mun taɓa damba da shi.
Akwai cinta?
Ina ma ni ina jira su.
Eh?
Ina jira dama su za mu shiga ba.
Kana ga akwai sa'a kansa kenan?
Allah kai mu ranar wannan, komai ta ciki na ciki.
Allah. Ka shirya kenan?
Sai a ranar sai Allah kai mu.
To, za mu koma ɓangaren Ramadan Yaro mai lokaci. A daga kai Ramadan. Ramadan, a kaji jawabin ciyaman Idris Ɓamɓarewa, damban da ba ku taɓa yi ba. Ba inda aka taɓa yin wannan damban a Najeriya tsakaninka da Ilele shagon garkuwar mai caji. Ya kake ganin damban nan? Daga murya.
Ba abin da zan ce, zan ce Allah ba mai rabo sa'a kawai.
Ya, amma kana da full confidence?
Kawai dai Allah.
Kana gaban Ilele, Ilelen nan bala'i ne fa, ya ci mai gidanka, ya ci Bahagon 'yan sandan matsoran sa yake ji.
Allah Ubangiji ba mai rabo sa'a.
Eh?
Allah dai Ubangiji ba mai rabo sa'a kawai. Ni magana na.
Auta dan Bunza ya san da shi fa.
To Allah ba mai rabo sa'a kawai.
To shi kenan. A Ilele. Allah ji kan mai caji. Ka ji bayani fa. Eh? Ya kake gani damban nan?
Wanda ya ga Allah ba mu sa'a.
Ba wai kamar inda ya gaya ba ne ba, yaron nan ba mutunci gare ba, kuma lokaci yake yi.
Dan ba ne ciyama yana iya bige nan, na iya bige shi kawai Allah.
Za ka yi damban nan 100,000.
Allah nuna mana.
Ranar Lahadi.
Allah kai mu da lafiya.
To shi kenan. Za mu koma kan mai gidanku Alhaji Musa mai tukunyan mayu. Alhaji Musa, a da an ce uban kudawa kace, yanzu kuma na ga alama da kuɗin da Jamus ɗin naka ne. To ka ji jawabin dan da za a yi, Zazu yaranka ne, Ilalle yaranka ne.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Amin alaikum salam.
Shi ma babu 'yan sandan yaro na ne.
To, amma duk da yana yaranka aka fi so a kusan dare shi ai.
Shi ma Eh to, amma dai ni yanzu na zama uba gaba ɗaya.
Gaskiya ne, amma dai na ciki na ciki.
Ai in ka lura a gidan dambe na kan ba mu kudu kyauta, mu ba mu.
Eh, amma dai ka fi son kuɗin.
Na fi so ni bakin bakude ne.
Yawwa, na sani ai, na sani.
Sat. Dan Alhaji mai Aminu mai ango ya riƙe daidai, ni na riƙe Maraba.
To Alhaji Musa, ka ji damban da aka sa tsakanin Zazu da shi da Bahago 'yan sanda.
In dai gaba ne a kudu. Eh. To abin da zan ce a wannan dambe, sai dai mu yi musu addu'a Allah ya sa a gama lafiya, rauni targaɗe faɗuwa kuma Allah ya kawo ta, amma mu mu samu.
To ka ji damban da aka sa kuma tsakanin Ilele da Ramadan.
Ita ma eh.
Alhaji, wannan damban ba a taɓa yin shi ba.
To gaskiya mace da ciki ne, ba san abin da za ta haifa ba, dukansu dai sojoji ne.
Ya kace gani? Eh? Kake gani?
Gaskiya dukansu sojoji ne.
Zazu fa lokaci.
Eh, dukansu sojoji ne.
Eh?
Shi ma bawagon din yana nan da sauran shi, bai ƙarasa ba tukun.
Ilele.
Ila yana nan shi ma da sauran shi. Dan yaran ina ji da su gaskiya, bana da haushin wannan.
Da sauran kenan, kana ganin ya fara tafiya da kenan. To daidai inda za a shiga a shiga, Alhaji.
Gaskiya.
Duk inda dai za a shiga a shiga.
Ba komi wannan.
Eh?
Wannan ba komi. Ai wannan mun riga mun sha kuwa.
To shi kenan. Ah, za mu kuma kan mai girma mai aiki Ciyaman Idris Ɓanɓarewa. To Ciyaman Idris, idan Allah ya kai mu ranar Lahadi za a gabatar da wannan damben, wani irin tsare-tsare ne ka shirya batun tsaro da damba tsarin damben da za a yi?
Kai.
To mun tsara wasanni masu kyau, sannan mun shirya wato security a wannan wuri, sannan muna fatan Allah sa a yi wannan wasa lafiya a tashi lafiya.
Amin.
Sannan ina kira ga 'yan kallo na Najeriya gaba ɗaya su yi tururuwa zuwa kallon wannan wasan, kuma mutum ya zo da manufa mai kyau a yi wannan wasa a tashi lafiya. Kuma muna fatan Allah ka mana 'yan kallo wanda za su yi alheri ma 'yan dambe da makaɗa da sauransu. Saboda mu mun fi son ɗan kallo wanda zai zo ya alheri ba wanda zai zo ya tada hayaniya ba. So muna musu fatan alheri. Sannan kuma sati mai zuwa shi ma shi ɗan yalo shi ma za mu sa mishi dambe. Duk wanda ba mu sa musu ba za mu sa musu damben kuɗi saboda su ma su ringa samun wani abu. Kuma kaman dukkan su 'yan damben nan da ka gani, duk wanda ya haƙuri yana da ajo a nan gidan. Kaman Bago 'yan sanda a gefen arewa yana da ajo a wannan gida, ina ganin in Allah ya so ya ma ina ga da shi za mu fara. Sannan Ramadan shi ma yana da ajo. Sannan shi Ilele shi ma yana da ajo a kudu. Shi ma idan ya yi da gaske da shi za mu fara.
To
To sannan kuma a gefen kudu shi ma Dogon Sisko shi ma, sannan ɗan yalo arewa shi ma yana da ajo a wannan gida saboda amana ne aka bani, kuma na ga yaron yana da mutunci kuma yana da biyayya. Sannan shi Jazu ba mu taɓa yin wata harka da shi ba in ba wani lokacin da suka zo su autar ɗan ba.
lokacin yana arewa kenan.
Yana arewa, amma yanzu ya dawo kudu, kuma duk da shi ma duk muna tare.
Yanzu ya dawo kudu.
Kuma alhamdulillahi wannan wasa da za su yi ina ga shine wasan shi na farko da zai yi a gefen kudu a nan Maraba, kuma muna fatan Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Sannan da Allah abin da nake so da ku yan dambe, duk mutumin da ya tabbata aka buge shi ya tabbata babu wani hayaniya, an buge ka, ka ɗauka.
Ya ɗau ƙaddara.
Da nake
Faɗuwa ba irin wanda.
Kuma shi Alhaji Musa da na so in bar ƙungiyar dambe ma in bashi, amma ya tsorata.
ba tsoro na ce.
Tun da ya tsorata mun bashi, shine uban ƙungiya na wannan gida.
Na zama uba. Na zama uba ne kawai.
To.
Da makaɗa da 'yan dambe kowa ya zama nashi. Kuma mun san mutum ne mai adalci, da kudu da arewa zai musu adalci. Kuma duk wani ɗan kallon da ya ba daidai ba in ya ce mu mai hukunci za mu mai hukunci.
Ƙwarai da gaske.
Saboda mutum ne wanda ya daɗe yana gwagwarmayan nan. Duk wannan harkan shi ya ɗora mu akai, in muna jin daɗi shi ne, in ma muna shan wahala shi ne.
Haka ne.
Saboda haka ina kira ga 'yan kallo da kudu da arewa.
Ma'ana mai gidanka ne kenan.
Sannan su Aminu mai anguwa su ma ina gayyatar su.
A gaya duniya ka suka suna kira na.
Su Alhaji Tanko darakta, su ba Alhaji Babangida Katukan ma Barwa, su Alhaji Lawali Tambuwal,
Alhaji Lawali Tambuwal. Su sare
Faransa.
su
tafarkin Kauru.
A gaya ɗaya a gaya wa duniya kar suka suna kira na a waya ba sa samu na, an ci amana ta.
Sani, duk wani babban sapota ina gayyatar shi Gurumada. Sannan jama'a a Garkuwar Cindo
A yi wa duniya bayani kar suka suna kira na a waya su baya ɗaga, an ci amana ta.
yana zuwa gidan nan, shi ma zai dambe da Rabe Shago Ebola, shi ma yana zuwa wannan damben. Za a yi dambe amma nasu ba na kuɗi ba ne, damben kasuwa za su yi wa 'yan kallo kafin sati na sama kuma mu ɗora.
To.
Kuma da Allah 'yan kallo, 'yan dambe, duk wanda ya ga ba a sa mai kuɗi ba ya haƙuri. Ko ba a sa maka kuɗi ba abin da za mu baka Allah ba zai hana mu ba. Saboda mu mun sa kanmu ne za mu yi wannan harka ko mu samu ko kar mu samu. Sannan su wannan makaɗa su ma su tabbatar duk wani makaɗi a gidan nan yana da ajo kuma zai samu alheri, saboda makaɗanmu mutane ne wanda ya kamata mu taimaka musu saboda suna cikin lalura, kamar gefen su a Shafa. A kaga dai duk wanda ya san jihar Zamfara tana cikin tashin hankali. To duk inda gefen su a Shafa suke, kowane gidan dambe suke, ya kamata da Allah a taimaka musu saboda mutane ne wanda suke buƙatar su yi gine-gine saboda taimaka, saboda zuriya ne wanda take da yawa, su taimaka wa junansu saboda su sun zama ma 'yan gudun hijira ne kuma ya kamata a tallafa musu.
To, mun gode.
Sannan gefen Labaran Ɗan Gwamba shi ma kuma yana da ajo, kuma muna son a lokacin da za a ajon nan gaba ɗaya da gefen sa a Shafan da a haɗu gaba ɗaya a taru. Shi ma a Shafa, shi Labaran Ɗan Gwamba tun da dai ba Fulatani ne, shanu zai saya a ci gaba da kiwo, lokacin da ya bar waƙa sai ya koma kiwo.
To a taƙaice zamani, A me kake da cewa a wannan tafiyar da ake ciki?
Ai duk magana da zan yi, ciyama ya riga gan magana, kuma alhamdulillah, alhamdulillah, yan kallo sun ji duk bayanin da ciyaman ya yi, kuma muna ƙoƙari insha Allahu kamar yadda ya gabatar da muna nan ga niga labaran wannan dambe kuma da za a yi. Ubangiji Allah ya sanya alhairi a ciki, Allah ya sa mu tashi lafiya. Kamar haka nan muke kira masoyan mutum daga Katsina, Kano, Kaduna, Lagos, nan Nasarawa, daidai kowa dai, dukkanin inda masoyanmu suke muna gayyata su ranar Lahadi, daga kan Kudawa zuwa Jamawa zuwa Gurmaɗa. Ka san mu kowa namu ne, sai dai shi wanda ba ya so, kamar maganar da nake yi na alu, kowa naka, wanda ba ya so ya huta. Muna gayyata Gurmaɗa supporter namu, Jamawa supporter namu, Kudawa supporter namu, muna gayyata kowa da kowa ranar Lahadi.
To, mun gode a Shafa Zamani makaɗin dambe, sannan
Muna da kuma kar wani ya ɗan rinka jin da Allah suna kiran wayar Ramadan, Allah ya sa wayarsa ta ɗan ɓace. Kasan za a ce mutum ya kashe wata ko ba a ɗauka, wani zai ce walakanci ne, to ba haka ba ne, wayarsa ta faɗi. To don Allah mutane waɗanda su masoya iyayen gidan shi, in wani ya ji ya kira shi bai ɗaga ba, ba walakanci ba ne ko ya kashe waya te ko a'a faɗuwa te.
To, mun gode.
Insha Allah.
A Anas Dogo, a kai ma za mu ce uban kuda, amma yanzu ka faɗi ka zama kowa da kowa. A me za ka ƙara, wani ƙarin jawabi za ka ƙara yi a yanzu? Kai ne referee na wannan gidan.
Assalamu alaikum.
A taƙaice. Amma na bisa daga murya.
Muna magana da kan wannan wasa da za a yi ranar Lahadi. Muna gaita 'yan kallo kowa da kowa. Duk Najeriya, wannan dambe za a yi na gasa ne wanda Allah ya da muna sa ran gidan nan ya cika. Muna sa ran dan da zai dole zai alkhairi, Allah kawo mana shi.
Amin.
Wanda zai kuma da shi kuma Allah kawo da mana shi kan ma nan.
Amin.
Allah wannan mana ranar.
Mun gode. To, a za mu dawo kan Alhaji Musa, a inda shi ma ce yana da albishirin a da zai sawa matasa a wannan ranar na Lahadi idan Allah ya kai mu.
Da gaske ina da shi. Wato da farko ina jawo hankalin wayanda aka samu su kuɗi tukuna su ɗauki abin nan sana'a ne, kar su ɗauke shi gaba, kuma mutum ya ɗauki kaddara in ya faɗi a cikin wannan gasa da za a yi. Kar ya sa abokin wasan shi ya zama abokin gaban shi.
Gaba.
Ba ma buƙatan haka, wannan an sani. Alkawari da zan yi kuma na biyu shine matasa kar su ce an ba su a baya, na ƙasa da su kar su ji an sa ma manya-manya kuɗi su ba a sa musu ba. Satin sama ni ma na yi alkawarin gasan matasa za mu tantance wayanda za a sa musu kuɗi a matasa, ni zan bayar da kai.
To shi kenan, mun gode Alhaji Musa.
Na yi wannan alkawari.
To da ƙarshe cewa mai Idris Ɓanɓarewa, me za ka ce?
Ce an ba su.
A jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na fara dawowa. Ina muku fatan alheri. Ina so kuma in Allah ya kai mu ranar Lahadin nan a yi wannan wasa lafiya a tashi lafiya. Mun gode.
To, mun gode ciyaman. To, mun gode. Ya Allah.
Ka ji waƙa. La ilaha illallah na dutsen Abba. Ka ji waƙa Ahmed Aliyu Makera. Gaishe ku.